Kusan dai kullum rikicin ƙasar ƙara ƙaruwa yake, musamman ma akan canjin sabbin takardun naira. Yayin da zanga-zanga dai ya fara ƙaurewa a ƙasar ta Najeriya tun a can kudu, yanzu kuma abun ya fara garzayowa yankunan arewa, yayin da matasa dai a babban birnin tarayyar ƙasar ta Abuja su ma dai suka fara yin zanga-zanga, yayin da suka kewaye babban bankin ƙasar ta Najeriya wato CBN da kuma gidan Attorney General. Za ku je yadda masu zanga-zangan suka bayyana akan cewa su fa so suke kawai a daina karɓan tsoffin takardun kuɗin domin a samarwa da ƙasar mafita. Da ce tun kwanakin baya ma ba ƙara kwanaki 10 ba, da a halin da ake ciki da yanzu dai da an riga da an samo ƙasar mafita da kuma hanyoyin da za a dinga samun kuɗaɗe a wadace hannun al'umma. Amma sai da aka bari an tattara tsoffin kuɗaɗe an garzaya da su zuwa bankuna, da ƙarshe kuma aka ce an koma ana karɓan tsoffin da kuma sabbin. Babu tsoffin ma ballatana sabbin sabuwar ƙira. Matasan dai sun nuna rashin jin daɗin su akan wa'adin kwana 5 da kotu ta ƙara ƙarawa akan za a daina karɓan tsoffin kuɗi. Su sun nuna dai ba su ji daɗin wannan ƙara kwanaki 5 da kotu ta yi ba. Kamata a dakatar da karɓan tsoffin kuɗin kuma gwamnatin Najeriya ta samar al'ummarta mafita ta hanyoyin da za a dinga samun sabbin kuɗaɗe a wadace a hannun al'umma. Ga kuma matsalan bankuna, ga matsalolin transfer, ga matsalolin network. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma yadda aka gurfanar da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari a kotu, da kuma yadda Godwin Emefiele so ƙara shiga tattaunawar sirri shi da shugaban ƙasar. Da ƙarshe dai masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan ƙara wa'adin kwanaki 5 da kotun koli ta yi. Shin kun amince ko kuma a'a, kuma dai ba kwa buƙatar a ƙara kwanakin, kawai a daina amfani da tsoffin domin gwamnatin Najeriya ta samar da ƙasar da mafitan yadda za a dinga samun kuɗaɗen a wadace, domin an riga da an tattara tsoffin an kai banki, bankuna kuma sun riƙe, sannan sun ƙi su ba da sabbin a wadace. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Masu zanga-zanga sun mamaye hedkwatar babban bankin Najeriya wato CBN da kuma ofishin Attorney General na ƙasa kan batun hukuncin kotun koli game da wa'adin daina amfani da tsoffin naira, kamar yadda gidan jaridar The Cable ta rawaito. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, kotun koli a ranar Laraba wato jiya kenan 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 ta yanke hukuncin yin watsi da wa'adin da CBN ya ɗiba na daina amfani da tsoffin naira na kwanaki 10 ga watan Fabrairu, wanda dai a gobe zai ƙare. Gwamnonin Arewa na APC uku wato El-Rufa'i da kuma Yahaya Bello gami da Matawalle su ne dai suka shigar da ƙarar neman yin watsi da wa'adin a makon da ya gabata. Yadda aka zo zanga-zanga a yau Laraba. Da yake jawabi ga manema labarai, wato Obed Agu daga ɗaya da shugabannin masu zanga-zangar ya ce ya kamata Buhari ya ba da umarnin iko don tabbatar da wa'adin 10 ga watan 2 shekara ta 2023 don daina amfani da tsoffin kuɗi. Bai kamata a ce kotu ta ƙara kwanaki 5 ba, domin 'yan ƙasar ba daɗin wa'innan kwanakin suke ji ba sakamakon babu kuɗaɗen a hannun al'umma. Agu ya ƙara da cewa hukuncin kotun bai yi daidai da doka ba, don haka ta yin haka kotun ya ba wa 'yan siyasar damar siyan ƙuri'u ne a zaɓen shekara ta 2023, domin tabbas hukuncin da kotun ta yanke bai daidai da doka ba. A cewarsa, muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da ya ba da umarnin iko don tabbatar da wa'adin 10 ga watan 2 da kuma hana tsawaita dokar. A yi watsi da hukuncin da kotun koli ta ɗiba. Kotun kolin na son taimakawa gurɓatattun 'yan siyasa ne wajen siyan ƙuri'u a hannun al'umma. Haka zalika ya yi kira ga alƙalin alƙalan Najeriya da ya yi watsi da hukuncin kotun bisa bin muradin 'yan ƙasa. Ya ƙara da cewa mun sha wahala matuƙa a hannun kotun koli wajen ƙoƙarin kawo tsaiko ga ingantaccen zaɓe. Kotun koli ya hana amfani da injin karanta katin zaɓe wanda ke taimakawa wajen hana murɗiya a sakamakon zaɓe. 'Yan zanga-zangan da ya yi bayan na babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, akwai wasu tsirarin al'umma dai su ma da suka nuna rashin jin daɗinsu da kuma goyon bayansu akan wannan fitar da tsarin sabbin kuɗin ma gaba ɗaya, ba ma wai wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗin a ƙasar ta Najeriya ba. Dubbannin al'umma dai sun nuna rashin gamsuwarsu tare da rashin yin sauyin sabon kuɗin sakamakon halin inna lillahi da ma ƙasar ta Najeriya ta tsinci kanta baki ɗaya, ga kuma matsalar transfer, ga kuma wasu bankuna sun fara rufewa, yayin da dubbannin matasa su ma dai suka fara fusata, suka fara takurawa al'umma waɗanda suke gudanar da harkokin bankuna, yayin da su kuma bankuna suke jin tsoron asara da kuma asarar dukiyoyi game da asarar rayukansu. Hakan ne dai yasa suka fara kulle wasu bankuna, yayin da kuma ka je transfer wasu bankunan ma babu network. Haka zalika idan ka je layin POS, idan ma ka samu kuɗi sai an caje ka maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin charges. Haka zalika kuma idan ka garzaya kan ATM na banki domin ciran kuɗi, nan ma dai sai ka sha baƙar wahala kafin ka samu biyan buƙata. Wasu lokutan ma sai layin ya zo dab da kai sai ka ji an ce kuɗi ya ƙare akan ATM. A dai jiya ne 8 ga watan 2 shekara ta 2023 babban kotun ƙasar a Najeriya, wato kotu mafi girma a Najeriya, ya shiga lamarin ranar daina amfani da tsaffin takardun naira. Kotun koli ta yanke hukuncin wucin gadi kan buƙatar da wasu gwamnoni arewa suka shigar. A ranar Laraba kotun kolin Najeriya ta dakatar da yunkurin da gwamnatin tarayya ke yi na hana amfani da tsoffin takardun naira fari da ranar 10 ga watan 2 shekara ta 2023. Kwamitin alƙalan kotun guda bakwai ƙarƙashin jagorancin Justice John Okoro ya dakatar da shirin bisa ƙarar da wasu gwamnonin arewa uku suka shigar kotun. Gwamnonin da suka shigar da ƙaran kotun koli su ne dai wato gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da kuma Muhammadu Bello Matawalle gwamnan jihar Zamfara da kuma Yahaya Bello gwamnan jihar ta Kogi. Gwamnonin uku sun buƙaci kotun ta dakatar da shirin hana amfani da tsaffin takardun naira da kuma gwamnatin tarayya da babban bankin tarayyar CBN ke ƙoƙarin yi a ranar 10 ga watan 2 a wannan sabuwar shekarar da muke ciki. Lauya masu ƙara Mr. AI Mustapha San ya buƙaci kotun ya amince da buƙatarsu saboda jin daɗin al'ummar Najeriya. Ya bayyana cewa wannan doka ta gwamnati ya jefa 'yan Najeriya halin ƙaƙaniƙai da kuma halin inna lillahi tare da halin baƙin ciki da kuma halin tashin hankali, yayin da al'umma suka rasa inda za su sa kansu. Ya ce 'yan Najeriya da ba su da lalitan banki sun kai kashi 60 cikin 100, haka bisa a rahoton bankin CBN da kanta. Lauyan ya ƙara da cewa muddin kotun koli bata shiga lamarin ba, Najeriya na iya shiga wani irin hali saboda bankuna har sun fara rufe ofisoshinsu. Daidai nan take dai alƙalin ya yanke hukunci. Alƙali Okoro yayin yanke hukunci ya ce bayan kyakkyawan dubi cikin lamari za ta amince da buƙatar gwamnonin. Ya ce an ba da umarnin wucin gadi na dakatar da gwamnatin tarayya da bankin CBN da kuma bankuna daga daina amfani da takardun kuɗin 200, 500 da naira 1000 a ranar 10 ga watan Fabrairu har sai an zauna kan lamarin an yi hukuncin ƙarshe. Alƙalin ya ɗage zaman zuwa ranar 15 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 domin dai ci gaba da sauraron ƙarar. Wannan dai shine yadda ta kaya a gaban alƙali, yayin da ba a dai ce an daina amfani da tsoffin kuɗin nan da kwanaki nan da 15 ga watan 2 ba, ko kuma a'a za a ci gaba da amfani da kuɗin, sai dai nan da 15 ga watan 2 ne idan aka zauna a kotu, nan ne za a tabbatar da cewa wani hali ƙasar ta Najeriya ake ciki. Shin za a ci gaba da karɓar tsoffin ne bankuna za su ringa mayar al'umma tsoffin kuɗaɗe game da haɗi da sabbi, ko kuma a'a za a riƙe tsoffin ne a ci gaba da ba al'umma sabbin a wadace? Duk da dubbannin 'yan Najeriya a halin da ake ciki da yanzu dai suna cikin halin 'yan lillahi, yayin da kasuwanci, cinikayya, komai ya fara tsayawa cak a Najeriya. Wasu ma dai suka fara zabtare farashin kayan masarufinsu domin dai ko za su samu masu saya amma kuɗi cash, domin da dama dai ba sa karɓan transfer sai dai kuɗi cash. Kama dai daga in ka je gidajen mai, duk da ana shan matuƙar wuya kafin a samu mai a Najeriya, ga kuma man yayi tsada, amma dai su ma ba sa karɓan POS ko kuma transfer, sai dai ka ba su cash su zuba maka mai a cikin abin da ka zo a cikin mazubanka. Masu sauraro dai muna so da ku ƙara bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan halin da ƙasar ta Najeriya ta tsinta kanta ciki na yanayin sauyin fasalin takardun kuɗin Najeriya daga tsoffi zuwa sabbi.